Al'azali abadi fitacce, kullum duk da na shige ka kwance ne tafiya kar na juya ba'adi. Ya tawa balafu gani gonar bege ka tsunduma ni, bani jari marar ma'auni in kwashi ribar da babu kaidi. Tsirayar damarar misali gummayi sahibul kamali, mai mukamin da ke a koli ali sahabu da ba su kaidi. Maulati ta gaban mukamai madaniya uwar imamai, duk mai ƙaunar ki baya gwarmai ummu abiha cikar muradi. Ya Amadu halarar kana da girma ciki rijalai suke ta noma, gani nima ina ta nema bugan su tamfin zarce kundi. Masu ruwa su suke da kifi Abdulkadir jinin Nazifi, gidan ka zanje ka ban mayafi in kai hadiya ga Mahamudi. In yas in yas ina da rauni cikin muridai ko ba bayani, halin ka ne tallafi da auni, ka bani kambuwa zani sirri. Dan Usman baba intihani karni na gunka su kutum ne, mun da cappa gare ka kai ne mai waƙa fushara umadadi. Assalamu alaika mahi na saman bayi gurin ilahi, rigakafin kakani kayi gumbayi sahibin sujudi. Gani mai taimakon halittu ta ko'ina kai kaɗai ka yantu, kurman bakin masu yin karatu sun gaza gano ka zulun judi. Ya na saman annabi da sufi mai ɗumbin daraja na zifi, kafa halitta dukan ta ƙarfi majinginar ali da su sa'adi. A azamul kalki Mahamudi kai ne bayi suke wa idi, talakawa har da masu kuɗi suna zumuɗin zuwan ka hadi. Bahar alwar ta kamata kai wa halittun tabarara ta goma shirin buga halitta wanda ya rabe ka ne sa'idi. Taskar Allah abun yabo na mai yi wa bayi ni da kwana a tun azal kai na baiwa raina yanda kan so da ni muradi. Mai tafiya baya juya baya cikar ado dole sai da kaya mayi mai rushe masu karya abin bida yau mutanadi. Alifu lallan hakurin mazuwanka ne muka san da shi ma cikin zuhurin kake ta girma ake ta gane shi fil ibadi. Madogara gayatul muradi halinka ne taimakon balidi, a take kamai da shi sa'idi mukassamal khair judi. Kurma ke da an kira ka saboda girman ka an ka baka shafa'atul kubra hannunka ka fita bayi daga shaddidi. Manzan Allah abun yabo na ka bani kambun yabo gwani na ka haska haske na yafi rana da na kirawo ka ai zumuɗi. Ko tsira ko ko akasinta akan kamai wa ƙauna gata abdin ruhi na yayi kanta ka sanya hannu na zamgiredi.